أو يأخذهم في تقلبهم, ko Allah kama su cikin tafiye-tafiyensu, wa ma hum bi mu'jizin, ba su gagara,
Ba yi sauri sauri.
ba su gagara. Allah na musu magana. Abin da Allah ke kira mu da yau, ku rabu da kowa, ku kama zauna.
Idan dai ku ba
And the
Yes, what God is telling us is to act consciously in this world so that our society happiness.
أو يأخذهم أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء, ba su gani ba cewa halittar Allah baki ɗaya, abin da Allah ya halitta. Da tijo sannan zuwa, sannan zuwa, barakallahu fi a zauna yau akwai magana. Ya sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء, yalla ba su gani ba abin da Allah ya halitta duka, يتفيأ ظلاله عن اليمين وعن الشمال سجدا لله. بارك الله فيك. وقال الله: لا تتخذوا إلهين اثنين. In ji Allah jalla wa'ala, wai ku bar ɗaukan Allah biyu, ba Allah biyu, Allah guda ne. Sai sa Yahudawa da Nasara sun ɓace, ga su da yawa amma sun ɓace. Uzair ibn Allah, subhanallah, Almasihu ibn Allah, subhanallah. In ji Allah, ba Allah biyu, Allah guda ne. La tattakhidhu ilahaini ithnain, kar ku ce Allah biyu ne. Innama huwa ilahun wahid, Allah guda ne. Fa iyaya farhabun, ku ji tsoron Allah kadai, shi kadai ne. Subhanallah. Sai Allah ya ce, ina kira mu har wa yau, walahu ma fi samawati wal ard, abin da ke sama bakwai, abin da ke ƙasa, abin da ke tsakaninsu, in Allah kaɗai ke iko da su, ba wanda ke da wani abu ciki. Walahu dinu wasiban, addini na gaskiya na ƙwarai Allah kaɗai ke da shi. Sai Allah ya ce, manzo Allah tambaye su, afa gairar Allah tattaqun, kuna jin tsoron koma bayan Allah, kuna jin tsoron wani koma bayan Allah? Wani ne? Ba kowa, kowa yana cikin ƙarƙashin ikon Allah. Wa ma bikum min ni'matin, kowane ni'ima kuka gani, fa min Allah, Allah ne, ba gunki ba ne, ba shehu ba ne, ba waliyi ba ne, ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne. Komai kaga ka samu nan duniya na ni'ima na alheri, Allah ne ya so a baka. In Allah bai so ba, ba ka samu. Sai ka gode ma Allah, ka rabu da shirme, kana bin wani shirme, abubuwan da ba kai ba gindi. Sai Allah ya ce, thumma idza massahum dur, haka nan ne kuma in musiba ya same shi, fa ilayhi taj'arun. Kaga mutum yana da wani maganganun shi, wai wanga wane ne, wanga wane ne. Idan musiba ya same shi, bai kiran kowa sai Allah. A sai ka san gaskiya, munafikin Allah. In musiba ya same shi, Allah ya Allah, Allah ka fishe ni, wai Allah, Allah to ya mance da lalatattun da ke kira, ya mance su. In ji Allah, sai kuma yana kiran Allah kadai. Thumma idza kashafa ad-durr ankum, idan Allah ya yaye muku musiban, Allah ya saboda shi jalla wa'ala yana jin kiran mai kira. In Allah ya yaye musu wannan ciwo ko wannan bala'i ko wannan musiban, idza fariqun minhum bi rabbihim.
Kuma yana kiran wani kuma ba Allah ba. Kaga to wannan duka Allah na kiran mu ne tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har yau, mu dawo daga rakiyan kiran wani, mu dawo daga wani maganan wani, mu kama Allah kawai, mu huta duniya da lahira. Allah ya karɓi aikinmu, Allah ya taimake mu, Allah ya sa albarka cikin rayuwarmu. Na muna da baki, bakin da muke da shi, mai gida, ka zo daga nan, ka zo daga nan. Akwai na dattijo, na samu labari, na samu labari. Welcome. Eh, ji bature wai welcome. Okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya taimake.
Muna gode ma Allah wanga rana. Cikin karatun Malam Imamu Ahli Sunna wal Jama'a na wanga gari duka baki ɗaya, cikin karatun da yake ba mu na cikin azumi, mun fara shi kuma idan Allah ya yarda za mu yi tashe ranar Juma'a. Shine yau uban mutum, shine kwamandan Greater Accra, Alhaji Seidu, domin ya kai ni hal garin shi, muka je muka gina masallaci da ruwa daga Sakuba. Na je wurin nan, na je na same shi, mutumi ne da ya kasance yana son batun addini tun da dadewa, sannan ya zo zama haka.
Allah, Allah, Allah.
Haka nan kuma kishin addinin shi, shi ya bari muka samu masallatayya daga barracks da dama. Sai sa yau ya ce zai zo, ya zo ya kara yani cikin jama'an almajiran masu jin karatun Sheikh, shi kuma ya ba mu nasiha. Amma gabanin wannan mun so Sheikh ya gaida shi farko, sannan shi kuma ya yi ba mu nasihan da yake da shi.
Barakallahu fik. Wannan nasara ne daga Allah jalla wa'ala. Ubangiji jalla wa'ala yana gaya mana ko da wani lokaci wai idfa billati hiya ahsan. Fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Yau mun samu babban bako, Allah ya sa albarka. Muna jin dai harkokin da ake, muna jin Allah ya yawaita irin ku. Babu shakka da muka je wurin Turkawa da aka kira mai ganga, daga shi sai ni, daga shi sai ni, aka ce to, aka ba shi, aka gwada irin abin da yake. To ni da yake ban da turanci, sai na ce masa turanci na ɓace. Na ce zamaninmu, lokacin zamaninmu ne aka yi Boko Haram. Lokacin
Cewa dan wanmu musulmi wanda ya sani addini kuma yana kishin addini, me ke damunmu game da tsaro cikin gari da ya kamaci mu yi amfani da shi. Wanga shine opportunity, fursa da commander zai samu mutane shi ya musu nasiha abin da zai musu amfani.
Allah yi.
So we will welcome Commander, the Regional Police Commander of Greater Accra, to give us a short note. But you are free to extend it to the level you want.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.
Alayka salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
First and foremost, I want to thank Allah subhanahu wa ta'ala for this particular day and this occasion.
Allahu Akbar.
Personally, I got to know Sheikh 33 years ago.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
I was then a recruit in Depot.
Allahu Akbar.
Sheikh brought life to our deen in Depot. We used to have a masjid at the new depot here. It is still there. Sheikh came to give us mat, tabarma, and we used to call it Libyan Quran, the green ones.
Yes.
Sheikh brought some to us.
Allahu Akbar.
But when I was to come here, I didn't have time. I wanted to go through my album to bring a copy of the group picture we took with Sheikh 33 years ago.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Inshallah, I will have opportunity to print and bring you one.
Inshallah. Biiznillah. Biiznillah. Allahu Akbar.
As Regional Police Commander of Accra, I assumed command of this place in August last year. There's a particular thing that is worrying me as a Muslim, and that has to do with our consumption of intoxicants. Intoxicants. With permission from Sheikh, I want to quote the Holy Quran.
Quote it, quote it. Everybody was quoting it.
Thank you very much.
Everybody.
Because I think that our perception of certain verses in the Holy Quran with regard to intoxicants, which we literally translate as wine or alcohol,
Yes. Yes.
I think that we need to look at it more better. In the Holy Quran, chapter 2, verses 219, that is the whole Surah Al-Baqarah. When we go to, I saw my brother, what is he was holding the copy of it. So just open it.
Yeah.
Surah Al-Baqarah, verses 219. There are two twin evils Allah subhanahu wa ta'ala has spoken to us about. And we are told that during the period of Jahiliyyah, the Arabs were heavy drunkards.
Now? Yes.
They drink a lot.
Yes.
They party a lot.
Yes.
And when Islam came, when the Holy Prophet started preaching, the first time, he never drank alcohol, he never touched it, but some of his Sahabis were drinking because that was the culture there.
Yes. It does. Yes. Yes.
The first ayah that came to tell them that alcohol, gambling was not good, was Holy Quran chapter 2, verses 219.
Yes. No.
أعوذ بالله من الشيطان Them is a great sin and some benefit for men. But the sin of them is greater than their benefit. And they ask you that they ought to spend, say, that which is beyond you means. Thus Allah makes clear to you His laws in order that you may give thoughts. Inshallah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jazakallah khair. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala was telling the Holy Prophet, if they ask you about khamr, the Arabic word there is khamr. At that time, the Arabs only knew wine. But today, it is not only wine.
No.
If we say wine, then that is why if anybody drinking alcohol is coming into the masjid here, we'll tell him to go back.
Yeah.
But we smoke Indian hemp and we come to the masjid.
Everything.
We snuff cocaine, heroin, and we come to the masjid. We take tramol and we come to the masjid. Among, these are all called intoxicants.
Yes, yes.
Among the intoxicants, believe me, alcohol or gia, what we call gia, is the least among them. Anything that one would take that has the tendency to cover your face, I mean, that will make you your thinking, you lose your thinking, is harmful.
Yes. Yes. Yes.
And Muslims in Ghana, and particularly in Accra, are not only smoking Indian hemp, they trade in it.
Jesus. Yes. Yes.
So let us look at the word, let us look at what Allah has told us. It has a benefit, but the harm is bigger than the benefit.
Yes. Then, Allahu Akbar.
That's what Allah has told us in the Holy Quran.
Yes, yes.
So if, for instance, you want to be a trader, and they tell you that this good, if you buy it, you may get small profit, but you get a bigger loss. Will you go for it?
No. If you are hafiz.
You have to leave it. Allah did not stop there. Open Surah Al-Ma'idah, chapter 5, verses 90 and 91.
Allahu Akbar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu Akbar.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Allahu Akbar.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون.
بارك الله فيك، أحسن الله إليك. شيخ الإسلام، أحسن الله إليك.
Right, as we are reflecting the translation here, that is Surah Al-Ma'idah, Surah 5, verse number 90 to 91. I seek refuge from God against thy curse, devil in the name of God, the Beneficent and the Merciful. O you who believe, intoxicants, that is all kind of alcoholic drinks and gambling and ansab, arrows for seeking lack of decision, are an abomination of Satan.
Allahu Akbar.
Handiwork, so avoid strictly all, that is abomination, in order that you may be successful.
Allahu Akbar.
91. Satan wants only to excel enmity and hatred between you with intoxicant, that was alcohol drinks, and gambling, and hinder you from remembrance of Allah from, that is prayer. So you not then abstain. That is it.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
So coming back to Surah Al-Ma'idah, verses 90 and 91, Allah subhanahu wa ta'ala is telling us That is the way of Satan. Taking of intoxicants is the way, and gambling is the way of Satan, and that we should avoid it.
Yes.
The last end of the verse, it says, "Wala taqrabu." Yes, we should avoid it. We should not touch it. We should not come near it. We should not approach it. That is what Allah is telling us. But yet, we narrowly define it to be wine or alcohol.
You do.
But tramol is more dangerous than alcohol. Indian hemp is more dangerous than alcohol. Cocaine, heroin, they are more dangerous than alcohol. The reason why any opportunity I get, I talk about it is the fact that anytime I send my officer to go out and clean the ghettos, they will arrest, they will take us, they will arrest people selling it, smoking it, they will collect it and come. And when you look at the names of the people they bring to me on a daily basis, in the whole of Accra, the majority are always Muslims.
Oh, subhanallah.
That is what I want to know.
On three occasions, I've arrested three persons bringing Indian hemp in compressed parcels, a total of 720 pieces. I've arrested three people. All these people were Muslims,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
bringing it into Accra. I arrested one guy at Medina. He was distributing it.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
And the most sad thing was that the names on the parcels were Muslims. They were just lucky they didn't put their telephone numbers. Like I would have gone up for all of them. But the names, you see Isahaku, you see Muhammad, you see Yaqub, you see Faisal.
Imagine. Imagine.
And it became disgrace.
Disgrace people.
As Muslim commander, to see my own people involved in drug dealing, consumption. So they bring it in bulk and then distribute to these people. Then they are selling out to people.
Yeah.
Something Allah subhanahu wa ta'ala has instructed us not to approach, not to touch. We are consuming it, we are distributing it. And we are seeing the damage it is having in our Muslim community. The least thing we are fighting. When anybody wants people to go and do any bad thing in this country, go to the Zongo.
Why?
Land guards, 90% of land guards are Muslims.
Isn't it?
When they have chieftaincy problem, they will go and bring Muslims. We have nothing even to do with the chieftaincy. Then who will be in the forefront? Because we don't fear death. Because we have consumed, we have smoked Indian hemp. So, ba mu
Yeah. Sure.
mutuwa.
Some.
It's a very disturbing issue, and I want to share it with my Muslim Ummah, Muslim community, that let us go back to the basis of the Holy Quran and understand the true meaning of the khamr and stop consuming it, stop distributing it.
May God bless you. May God bless you. Inshallah. Allahu Akbar. May God bless you.
The last thing I would like to talk about is the police service has embarked on an operation. This operation is not targeted at Muslims, but it's targeted at everybody who disobeys laws.
Yes, yes.
Now, at every intersection, traffic lights, there are cameras. The cameras are linked to a room in police headquarters. So if I sit there, I click a button. If any one of you is passing at any intersection with your car, with your motorbike, we see you. In addition, we have placed police officers at most of the important intersections. The police officers even have body cameras on them. So when they are also there, we are watching them at the police headquarters. If You are riding your motorbike or you are riding your car, you are driving your car, you come to the intersection and you see the traffic light says red or yellow. Yellow tells you that prepare to stop.
Yes.
Red, don't move.
Yes.
If you attempt to move, your details, everything is captured. The police officers will follow you and arrest you. If you come to me with Salatu ala Nabi, I can't do anything.
Yeah.
Because everything of yours is watched at the police headquarters.
Criminal.
So I want to plead to the Muslim youth. Nobody is saying you should not ride your motorbike.
No.
It's a means of transport that helps you take you from one place to the other.
No.
Take you from your house to work and back to your house. Or take you to a masjid of your choice or anywhere you want to go. Please wear your helmet. The helmet is to protect your own head.
Yeah.
If you fall down, the helmet will help support your head and your head will not crack.
Allahu Akbar.
Then, if you get to the traffic light and it is red, stop. Wait just 1 minute. The green will show and you pass.
Then you go.
If you refuse and go through the red, we'll arrest you.
That's good.
Currently, when we take you to court, you will be fined 6 million. That is 600 Ghana cedis you pay. Then you go to Nsawam and do 30 days.
Ya Rab, Ya Rab.
So if you do not have patience for 1 minute to wait, and traffic will open and you go, you will go to Nsawam and spend 30 days.
Then you can go. And pay.
As I'm telling you today, I even have a sheikh who said he was late for tafsir and was going to give tafsir. He's doing the 30 days.
Yeah.
He will do Ramadan in jail.
Our
A lot of people are going there. We have already sent some, and some are going.
mana. Allahu Akbar.
Please, please, I'm appealing to you. Let us obey the laws of this country.
Allahu Akbar.
It is there to make our life simple for us.
May God bless. May God bless.
Finally,
May God bless. May God bless.
when police hear of bad people in our localities and they come to arrest them so that they will be taken through the process of the law, the law will take its course.
Yes. Yes, no.
Unfortunately, we Muslims rather come not to help the police, but rather to help the bad people.
No. That is wrong. That is wrong.
Asachesu, Namuni, Asachesu, which part of the Quran, the Holy Quran tells you to protect a criminal?
Say that. No. No.
On the day of judgment, will you be able to protect a sinner?
No. No. No.
So apply it to on earth. If we take care of the bad guys, our society will be peaceful for us to enjoy and gather as we have gathered like this to pray to Allah subhanahu wa ta'ala.
Inshallah. Allahu Akbar.
But if we protect them, they will harm us and will not even, will fear even to go from our houses and come to the masjid.
Allahu Akbar. May God bless you.
I think this is the little that I want to contribute to my fellow Muslim brothers and sisters. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.
Alayka salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, ina gani sai dai mu roki malam ya yi ma komanda addu'a, makamin da yake kai Allah ya tabbatar da shi, ya bashi ci gaba.
Basmala. Gode
Kuma muna rokan Allah mu samu irinsu da yawa, amma ga shi nan yana nuna muna irin halayen da muke cikin, don su suke gani society mu cikin abin da muke da irin abin da yake gaya muna ga ya za mu samu irinsu. Mun ba ta hankulanmu, sai sa Allah ya kiyaye mu. Muna roƙon Allah, Allah ya sa mu dace. Sai sa malam sai kai muna addu'a Samu dace.
Ina son liman ya cika mana addu'a insha Allah subhanahu wa ta'ala. A sababiyar wannan ziyara a wannan lokaci mai albarka, a cikin wannan rana mai albarka, ya kamata kakanmu, babanmu ya gano ya so shi zai taimaka addu'an da zai yi mana, ya ainihin yi mana addu'an da shi ne yanzu ake nema. Gaskiya mun kai ma shugabanmu wanda Allah ya bashi Ankara don ya duba a zauna lafiya, Alhaji Saidu, sa'an nan sarki kuma ne. Shi yasa ya karbi sarauta a garin da Malam Abbas ke magana, shi aka nada shi sarauta.
Allah Allah
Shi yasa ga nan ga nan lalle kan lillazina ahsanul husna wa ziyada, sun yi alkhairi, suke alkhairi, shi Allah ya sa alkhairi na bin su ko ina.
Allah
Shi yasa dan uwan ya ce mu je mu taya shi farin cikin abinda Allah ya bashi.
Allah
Da muka je muka ga kamar lalle kan ba banza ya samu ba, bai yi kwana ba, ya yi ma Allah gaskiya, ya yi ma Ghana gaskiya, ya yi ma musulmai gaskiya, ya yi ma polisi gaskiya.
Allah
Shi Ubangijin Allah ya sa ya kai nan kuma ya wuce wurin.
Insha
To shi yasa in dai wannan shine ya kamata mu zo mu gaya ma limamin mu kamar yana da wani diyansa wanda ya san shi shekara 30 da ya wuce yana yaro, to yanzu ya wuce inda yake.
Ya ya
Shi yasa ya kamata baba ya yi alfahari da shi, in ya so ya neme shi kuma ko'ina idan yana neman taimakon agazawa, domin namu ne, to tun da namu ne ya kamata mu bar shi ma ya ji daɗi kamar mun taimaka mai, ko da ba komi da addu'a cikin sallolinmu za mu yi masa.
مقام الوحيد. الله
Don da muka je wurin abu biyu ya burge ni. Na farko, wannan kujera da yake kai, mutane da suka zauna kai sun fi mutum 50, sun fi 50 in number, amma musulmai da suka zauna kai su uku ne, shi kuma ne na uku. Ashe ba karamar kujera ba ne, yana bukatan a yi addu'a mai ƙarfi wanda zai sa kujeran nan a same su da yawa, shi kuma ya jima kai.
الله الله
Wannan shine na farko. Na biyu, cikin abin da ya burge ni wurin kudi, liman yana ba mu bayani kullum game da wurin kudi. To in kana neman polisi amintacce wanda polisai sun amince da shi wurin kudi, to malam shine anin Alhaji Saidu.
Allah
An amince da shi kuma ya amintu, don ya riki kudin su shekara 15 ba a same shi da wani kuskure ko rana ɗaya ba.
Allah Allah Allah
Ashe wannan wani mutum ne ba ɗaya ba ne, mutum ne daban cikin mutane. Shi yasa bayan Allah ina bukatan kuma da la'alla magana da ya a turanci guda uku nan suna da muhimmanci sosai. Da ya kamata shekhi na malami na Malam Abbas ya nuna shi domin wasu da ba su ji turancin ba su gane wannan magana ko da minti 3, domin magana game da giya, magana game da ababa da ke faruwa a cikin gari, ya kamata a ce an ji shi kuma a Hausance domin ya kara taimaka mana, hususan waɗanga na'urorin da ake doka yana kai mutane da yawa. Shi yasa in sun ji shi a Hausa kuma to ya taimaka a gano kamar muna gaba-gaba, don da ya ce 90%, shi liman ya ce 99. Kaga abin nan takidi kenan bisa kan takidi. To shi ya kamata mu yi addu'an a kore shi. Shi muka zabi wannan rana daren 27. Addu'a tana karbuwa a wurin Allah, kuma ba wanda zai yi maka addu'a kai da kanka ka ji daɗi ya kai babanka. To shi na ga ya kamata a zo wurin Haji Umar, uban mu duka, ya taka rawan gani har wa yau yana ciki. In ya so ya yi ma'anin Haji Saidu addu'a, addu'an ya shafi musulmin duniya duka baki da insha Allah ta'ala.
Allah
Wannan shine abin da na so shigo da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
بارك الله فيك، بارك الله.
Kamar komanda na da wani nasiha kadan, sannan malam ya addu'a, sai sa mun bashi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليك السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
My attention has just been drawn to the fact that in a few days' time we shall be celebrating Eid.
Yes.
Eid, we have fasted by the Eid day, we have fasted either 30 or 29 days.
Yeah.
My appeal to my Muslim youth, my brothers and sisters, let us not.
Lose this suffering on the day of Eid.
Yeah.
Because whenever we are celebrating Eid, we forget that we are still Muslims. We even adopt behaviors that even non-Muslims don't do.
Yes.
And remember one thing, the non-Muslims, whether Christians or people who don't even believe in Allah, they don't read the Holy Quran.
No.
They don't read the Hadith of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
No.
They read you and I.
Na'am. Na'am.
What I do, what you do as Muslim, that is what they look at. Remember, Allah has told us in the Holy Quran that we should call people to the deen by peaceful wisdom and good conduct. If our conduct is good, if our character is good, the things we do are good, people will join Islam in bigger numbers.
Why not? Why not? Why not?
These masjids will be full. But sometimes the way we do things, it scares our people away from our deen.
Yes.
On the day of Eid, you see our youth on motorbikes, terrible.
So bad.
You even fear to go out.
Yes.
I want to assure you that the era of lawlessness is over.
Allahu Akbar.
If you want me to fill the cells, all the cells in Accra with Muslims, I will do that.
Allahu
If I have to do that to save the image of Islam, I will do that.
Allahu Allahu Allah.
So I'm appealing to you. I'm appealing to you.
Inshallah.
Let this message go to our youth.
Amin.
On the Eid day, you take your bikes, your cars, drive peacefully, obey the laws of Ghana, allow other road users to use the road, go for it, come back home and do your celebration.
Amin. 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 Amin.
Allahu Akbar.
Don't take the law into your own hands. It is very disturbing.
Allahu.
We are doing a lot of disservice to Islam. We are denting the image of Islam by that singular habit. Let us all do our best to protect this country, to protect the laws of, to protect our deen.
Amin. Barakallahu fiik.
Thank you very much.
Barakallahu fiik.
Bayan Allah, kan Malam Abbas ya karkare maganarsa, ina ga na nemi liman ya yi ma'alin Alhaji Saidu addu'a. To yanzu kuma zan nemi Alhaji Saidu kuma shi ma ya kare kakansa, domin ya ce ya san shi shekara 30 da ya wuce aiki yake yi.
Inshallah. Labas, labas, labas.
To yanzu kuma nauyi da ke kansa, aiki da yake yanzu ya fi lokacin ma yawa.
Akbar.
Yanzu ganin duka na kansa. Karamar abin da zan roki shugaba ne Alhaji Saidu, kowane ranar Alhamis kaga yana zaune inda aikin duniya ne da an retire shi,
Allahu.
amma da yake aikin Allah ne bai retire shi ya mutu. Wa abudu rabbaka hatta tiyaka yaqin, yana ciki kenan.
Allahu. Haka ne.
Hawa yau shi ke gyara mana aurayyan mu, shi ke raba mana gadon mu, shi ke mana komar. Ina buƙatar wurin kwamanda abu ɗaya, kowane Alhamis yana zuwa ofis, a samo wanda zai ride shi a motorbike ya kai shi ofis da safe, ya kawo shi kuma gida da rana, dama bai jimawa.
Barakallahu fiik.
Wannan shi ne abin da muke nema wurin kwamanda, kowane Alhamis a yi masa, domin yana iya yana son sauri za shi kan ya sauka Nima Mamobi ya shiga ofis an jima kuma ana kiransa. To amma Allah ya sa ka ba shi yaro, to kakanmu babanmu ya huta, kullum ya ta gani ka cikin idonsa, kuma addu'an zai bi ka har ka kai can inda ba mu zata ba. Ni ma abin da na nemi wurin ka kenan.
We go there.
Allahu Akbar. Awwaluhu.
Inshallah, that request is granted. With effect from tomorrow. When I assumed command as regional commander, I went to greet my old man, Dr. Nuhu Sharubutu.
Allahu Akbar.
And the same request was put on me, and I granted it that very day.
That is.
From that day up to date, I have a dispatch rider. Every Friday, he goes to take me to Kanda to Also requesting on Thursday, inshallah, it is granted.
Allahu Akbar.
When I leave here, I will tell my dispatch rider, don't take me anywhere. Go and take, I have two fathers. Go and take my father, Sheikh Umar, from his house on Thursday morning to office and bring him back.
Allahu Akbar.
On Friday, you go and take my other father, Dr. Nuhu Sharubutu, from home to Masjid in Kanda and take him back.
Allahu Akbar.
We go pray.
That is also why I am Muslim,
Allahu Akbar.
We go ahead.
and that is also why I am in that office. If I cannot use that office to serve Islam, then I better don't stay there.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
So my prayer is that Sheikh will also pray so that
Allahu Akbar.
Inshallah.
we tomorrow morning, so that we get more Muslims to occupy such strategic positions, so that it will also reflect.
Allahu Akbar.
And
Inshallah.
Thank you. Thank you.
whilst we are also doing that, we are appealing to all of you to also support us.
Inshallah.
Support us by good conduct.
Inshallah.
Inshallah.
Support us by obeying the laws of Ghana, so that as a Muslim commander, I can stand anywhere and be proud that during my tenure as Accra Regional Police Commander, I got Muslims in total to respect laws in Ghana.
Inshallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
And that will also help to encourage those who appointed me to appoint more Muslims to that position.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Thank you very much.
Barakallahu fik.
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan mun gode ma Allah muka yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, babu shakka barakallahu fi, barakallahu fi, barakallahu fi. Yau ya kamata a rubuta wanga datin da ruwan zinariya. Babu shakka Alhaji Sa'id, Allah Ubangiji ya taimaka masa, Allah ya sa ya fi haka. Allah jalla wa'ala ya ba mu labarin abin da yake faɗin ga a cikin Ƙur'aninsa mai girma. Allah jalla wa'ala ya ce muna subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari game da aikin kirki da mugun aiki.
Baba gari.
Na ba shi ba, a yi magana nan ko?
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث.
La la la, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة.
Ina zuwa, ina zuwa. Inna aradna al-amanata ala samawati.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Allahu Akbar.
Inda ciwo yake ke inda ciwon musulmi yake ke ga nan sarakanmu, limamanmu, attajiranmu da Allah ce mu bi su, sun zubar da mu. Nan ciwo ya tashi. Allah na gaya maka wanda bai da amana duka rabu da shi. Kamar da kai game da mutum ƙarasa ya riƙa arziki shekara nawa, sai Allah ce mun ce ma sama ga amana, ya ce he, ƙasa ga amana, manyan tuddannai ga amana, suka ce ba su iya. Sai mutum ya ce ya iya, shi ne annabi Adam. Amma Allah na gaya mana shi mutum da kansa, shi Allah ya halice shi, shi mutum da kansa azzalimi ne. Halin da Allah kamar da bature ne da ya lori, sai ya wani takarda sai ga inda lori yake ko manual ko. To haka Allah ke gaya mana game da mutum. Yau ga shi muna gudu zuwa Turai, a ce Turai sun fi amana, saboda muna da komai nan amma ba amana. Shi yasa sai bala'i ya zo mana kan bala'i. Shi yasa yau wahalar da muke yi duka da wahalar da musulmi suke yi ga duka rashin amana ne. Mu da kiristan ke garin ga sun fi mu amana. Ba su kusa suka gina, ba hospital suka gina, ba Ahmadiyas Zauna da sarakai, na zauna da sarakai, na zauna da limamai, na zauna da mata. Bayan sallah za mu fara batu. Ya za mu invest? Why don't we invest? We don't invest. Anything that comes to it. Anything that comes. Why don't we invest? The people are useless and hopeless. In na yi magana wai kana zagi mutane, sai no. If you are not useful, you are what? Ah, yeah, it's a very simple thing. If you are not useful, if you are not useful, you are useless.
Allahu Akbar.
Your use is less. Yasa jama'a, mun gode ma Alhaji Saidu.
Allahu Akbar.
Allah ya taimake shi.
Amin.
Allah ya sa fi haka.
Amin.
Da ikon Allah mun ci gaba da addu'a.
Insha Allah.
Ai turan da shekaran jiya da nake ga muku, da aka gama batunsa, sai aka kira ni. Na ce to, ko dama fasta biyu, musulmi biyu.
Allahu Akbar.
Ban san ya zo nan ba yau.
Allahu Akbar.
Yau gashi ya zo nan.
Allahu Akbar.
Yasa Allah sa albarka.
Amin.
Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Amin. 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 Amin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. Allah ka aikin mu. Allah ya sa mu gama Ramadan lafiya. Allah kuma ka aikin mu. Amin. Subhana rabbika rabbil
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك وبارك الله تعالى. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. لا كاجي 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 كاجي. Abuwa da ciki. Thank you, Baba.
We are grateful. We are grateful. This is where I was born. MashaAllah.
No problem. Because I will need the contact person whom I
Alhamdulillah. Ya harkoki ne. Alhamdulillah. Ban gane ka ba.
One thing we left, we didn't take a picture with Colman. We didn't take yes, we didn't take a group
No, I'm here.
Oh.
picture.
I'm here. I'm here.
Hey, lokacin da yana call.
بارك الله فيك.
So,
أحسن الله إليك.
Ghanaian. Na je ba.
Because all that we are doing is whatever we can do to get our brothers and sisters to comply with the laws of Hadith. Because I say that it is a good Muslim who is law abiding.
Everything that we have in the laws of Ghana, the criminal code, it is the whole Quran. They have taken those ayahs and put in there.
Those who think something, Yeah.
Allah tells us not to steal. My brother is here, then I start beating him. Allah doesn't like that. The same thing is what is in our law. Don't steal. Don't abuse people. Don't smoke Indian hemp. Huh? Don't take tramol. Don't take cocaine, heroin. Is that not what we are talking about? Khamr in the Holy Quran? We have all these things, and we allow ourselves. Sometimes we wonder whether we know our deen. Unfortunately. So, Imam, you translate it into English and Hausa. You translate the verses of the Holy Quran into English and Hausa. So if you translate the Khamr as Gia, he thinks that walking to the blue kiosk and giving akpeteshie, Islam ya hana wannan, but he will roll and smoke. The smoke, the Indian hemp, and the alcohol, which is more dangerous. And that is even the one that Allah says you should not even approach. You should avoid it. So we need to also, the way we translate the thing to our people, we need to let them know. There are some areas, there's a masjid, there's a soccer bed. It's time they are calling Ana kira Sallah. Suna wurin suna bet. It makes our boys lazy.
Very, very.
Lazy because now you think that you don't need to work hard to sweat to be where you are. You want to gamble and get money.
That's what is happening at Mama Gota.
Allah tell us that it is bad. It's the waste of Satan. We should stop it.
Yeah.
Inshallah.
So inshallah, inshallah.
Thank you very much.
I promise I will come. And I'm going to come.